Kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Siyasa Rigar 'Yanci daga nan tashar Tauraruwa TV Shakallo, tare da ni Mustapha Suleiman Tagarji. Kamar kowane lokaci, yau ma mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin 'yan siyasa a jam'iyyar APC, wato Honorable Engineer Suleiman, wanda aka fi sani da Anderson. Duk da dai masu iya magana sun ce magana a bakin mai ita ta fi daɗi. Honorable, muna maka barka da zuwa. Masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji suna da kuma matsayi da aka riƙe da kuma wanda ake kai a halin yanzu.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Ambassador Engineer Yusuf Suleiman Yusuf Gama, wanda aka yi inkiya da Anderson. Ni tsohon sakataren kuɗi ne na ƙungiyar masu sai da wayoyin hannu na jihar Kano gaba ɗaya, kuma tsohon sakatare na kasuwannin waya na jihar Kano gaba ɗaya, kuma ciyaman yanzu na masu sai da kwamfutoci na rukunin kasuwannin waya na Farm Center, kuma tsohon shugaba na kasuwannin waya da suke rukunin Farm Center. Yanzu kuma ni ne ciyaman, ko kuma in ce kafin zo wannan gabar, ni tsohon ɗan takara ne na ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Nasarawa karo biyu, 2021 da kuma 2024. Sannan a yanzu kuma ni ne ciyaman na ƙungiyar Barau GSM Market Youth Mobilization na jihar Kano gaba ɗaya.
To honorable, babu shakka duk wanda ya ji wannan mukamai da aka riƙe ya san in ba a sha dare ba an sha rana, kuma an yi gwagwarmaya iri daban-daban kafin a zo wannan matsayi. Na san babu shakka kamar yadda ka ambata, suna shine Ambassador Engineer Yusuf Sulaiman Yusuf Gama, wanda aka fi sani da Anderson. Na san mafi yawan masu kallon wannan shiri za su san ka, musamman wanda suke nan jihar Kano. Saboda haka masu kallon mu za su so su ji irin gwagwarmayar da aka ɗauko tun lokacin da aka tsinci kai a cikin tsari na siyasa har zuwa yau muke wannan magana tare da kai.
To, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, mai yanda ya so a lokacin da ya so akan wanda ya so. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai ba kowa komai, ba shi buƙatar komai a wajen kowa, kowa ke da buƙatar komai a wajensa. Mamallakin mamallaka, mai ba da mulki ga wanda ya so, ya fuski ga wanda ya so, ya ɗaukaki wanda ya so. Sarkin da ba shi da nan can akwai ina yana nan, na farko ba da ƙidaya ba, na ƙarshe ba da ƙarewa ba. Bayan sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda ka faɗa, haƙiƙa ita harka ta siyasa ba harka ce wadda zamani yanzu ya zama tun da aka shiga wannan ƙarni a jamhuriya ta biyu da kuma wannan yanayi da ake ciki na yanzu, wanda abu ne wanda ko kasuwanci kake yi baya yiwuwa 100% sai ka haɗa da siyasa. Tun daga 1999 wannan abubuwa da aka fara muke cikin wannan layi na siyasa. Kuma kamar yadda ka faɗa, muna cikin jam'iyyar APC, a nan muke, a nan aka san mu, a nan kuma muke abubuwa. A cikin gabatarwa ta na gaya maka na yi takarar ciyaman ƙaramar hukuma a ta ƙaramar hukumar Nasarawa 2021 da kuma 2024. Wa ita kuma harka ta siyasa dama haka take, a abubuwa ne da ya kamata matasa ko al'umma su sani, ita harka ta siyasa hidimta al'umma ne. Farko ma kenan, ka hidimta al'umma ita ce siyasa. Daga nan kuma ake shiga a shiga wata gaba wacce za ka yi matsayin samun matsayi da kuma tsayawa takara da kuma abubuwan da suke biyuwa bayan wannan daki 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 daki, wannan duk wannan suna nan ana kuma tattauna a kansu. Alhamdulillah, mu da muka shiga siyasa, mun shiga siyasa ne ba don komai ba, don mu hidimta al'umma, mu hidimta jama'a. Saboda har kullum akwai wata kalma da ake faɗa ana cewa yara manyan gobe. To mu kuma idan muka kalli siyasar sai muga cewa tun da aka faro siyasar nan masu manyan shekaru ne suke yin ta. So bisa wannan tunani muka ga cewa ya kamata mu matasa mu shiga wannan harkar, a yi a mu shigo a dama da mu, su kuma dattijan da muke zo muka same su akan harkar layin siyasar yawa, su kuma su ba mu shawarwari wanda a gabar da ake ciki kamata a ce matasa ake ba dama suke masu abubuwa a kujeru ko madafan iko da suke fama da ake amfani da su a wannan ƙasa.
sai su ba da
To amma cikin wani yanayi wanda ƙasar ba haka take ba, to bisa wannan dalilin muka ya kamata mu shigo mu rinka wayar da kan al'umma matasa domin a zo a rinka shigowa siyasar nan a yi ta yanda ya kamata domin mu gudu tare mu tsira tare.
To honorable, a irin gwagwarmayar da aka taho ana yi, kusan kamar yadda ka ambata, kai ɗa ne a cikin jam'iyyar APC.
mai mulkin tarayyar Najeriya. To Honorable, daga lokacin da aka shiga siyasar zuwa yau, bayan waccan gwagwarmaya da aka ɗauko aka yi ta daki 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 har aka zo yau. So wace irin nasarori aka samu kuma a cikin tsarin siyasar? Ta yiwu akwai wasu nasarori da aka cimma da aka shiga siyasar, banda kuma irin ƙalubalen da aka fuskanta zuwa yau. Amma dai nasarorin, na san tabbas masu kallo za su so su ji ire-iren nasarorin da aka samu.
To alhamdulillah, nasara shi duk abin da kake daman nasara kake kallo, aka san haka kuma daman ba a fata, amma kuma duk abin da kake daman dole sai ka kalli nasara ko aka san haka. Mu nasarar da muka samu akan harka ta siyasa sai dai mu ce alhamdulillah, ba don komai ba, kamar yadda gaya maka ɗazu, a mu shine mu hidimta al'umma. Ita kaɗai ce nasarar da muka samu. Abin da sa nake gaya maka haka shine a tun da na fara siyasa daga 1999 zuwa yanzu, ni ban taɓa yin wani mukami na gwamnati ba.
Sai dai kasuwanci.
Sai kasuwanci, mu dama ana aka san mu. So saboda haka tun muna kasuwa dama mun saba taimakon al'umma, domin in ka ɗauko ɓangaren kasuwar waya ta Farm Center, tun tana post office 2021, a 2001 da muka ƙirƙiri kasuwar, kafin mu dawo nan inda muke yanzu kasuwar mu ta Farm Center, wanda muka zo 2008. To mutum a wannan lokaci burinmu shine mu jawo yara mu ga sun daina zaman banza a unguwa, mu zo mu koya musu sana'a, sun zama sana'a.
Sun zama masu
Kuma alhamdulillah ni a iya wannan gabar ta iya wannan ɓangare, kafin ma mu shiga siyasar kenan, a ba san adadin mutanen da na kai kasuwa ba.
da aka kai kasuwa Kaga wannan nasara ce a rayuwa
Alhamdulillah, iya wannan nasara ce. Sannan da muka zo layi na siyasa, mutanen da muka jawo a gaba daman su ne wa'annan mutanen dai wanda muka kawo su kasuwa Da su ake.
Wayanda aka taimaka kuma da su ake siyasa.
Saboda me? Abin da sa muke haka shine idan kana harka ta siyasa, idan kana da abin yi, kana da sana'a, to ba wanda ya sai juya ka, don baka nema a wajen kowa.
Wato in baka da sana'a dai baka da ra'ayin
A in baka da sana'a ai baka da ra'ayin kanka. Yau a jefa ka can, gata a jefa ka can, jifa a jefa ka, haka za a ta yi da kai. Amma idan kana da sana'a, ra'ayin kanka za ka yi abin da kake so, ka san wannan daidai ne, ka san wannan ba daidai ba ne. To saboda haka mu babban nasarar da muka samu shine matasa suna tare da mu, muna taimakon su a layin na siyasar, kuma duk abin da muka kira su zo su yi, za su zo su yi, saboda sun san alƙibla gare muna nuna musu kuma abin da ya kamata a yi.
To Honorable, kusan a lokacin da aka yi zaɓen, aka shiga kakar zaɓen shekarar 2023, an ɗau tsawon lokaci ana ganin gwagwarmayar ka a tafiyar Gawuna Garo, wato tafiyar tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Garo. So kuma lokaci ɗaya katsam sai yanzu ma muka ji kana ƙara cewa yanzu kai ne shugaban ƙungiyar Barau ta masu sai da kwamfuta a kasuwar Farm Center. To wanda menene dalilin barin wancan tafiyar ta shi Murtala Sule Garo da su Gawuna?
To, ka san ma fara muka daga baya, tun daga 2019 muka fara wannan tafiya ta gidan Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin lawan da aka yi masa mataimakin gwamna na jihar Kano. Wanda kuma kowa ya sani mu tsari irin namu na siyasa, duk inda muke za mu ba da gudunmawa 100% kuma za mu yi abin da ya kamata a wannan guri in muna tare da wannan ɓangare. Sai kuma wani akasi idan ya canja. To magana ta da ka san ni a gidan Nasiru Gawuna, yanzu kuma ka ganni a gidan Barau, ita ma siyasa haka ta gada. Duk da yake dai Hausawa sun ce ciki ba dan tuwo kawai aka yi shi ba.
Amma misali shi masu kallo ba za ka ce musu siyasa don haka aka yi ta ba, tunda dama siyasa ita kasuwa ce ta buƙata. Ta yiwu ko a gidan Nasiru su Gawuna buƙata ce bata biya ba, yanzu aka koma ɓangaren gidan Barau, ko kuma ta yi wani laifi suka maka kake ganin ba su neme ka ba domin su ji ba'asi, wannan shi dalilin yasa kai kuma ka ce ganin waccan shine mafita.
Shi ciki, in ji Bahaushe, ba don tuwo kawai aka yi shi ba, don akwai sirri a ciki. Saboda haka ita tafiya ta
Wato masu kallo dai ba sai sun ji dalilin da yasa ka bar tafiyar gidan Dr. Nasiru Yusuf.
To ai ka san shi irin wannan abubuwa ba komai ake fito da shi publicly ka nuna mutane wani abu a fili ba. Saboda ita harka ta siyasa, wataƙila an ma wani abu an bata maka rai, wataƙila kuma bari in kai ka, wataƙila an ma wani abu an bata maka rai din, wataƙila kuma kana da dalilin barin haka din. Kuma siyasan nan a jam'iyya ɗaya muke da su, kuma gobe za mu iya dawowa wuri ɗaya mai tafiya. To saboda haka wani abun Hausawa sun ce ana barin halak don kunya. To amma abin da nake so in gaya maka shine yanzu shine ni ina tafiyar gidan Dr. Barau I Jibrin Maliya DSP, shugaban mataimakin shugaban majalisar dattijai na ƙasa na Najeriya. To saboda haka a tafiya da muka ɗauko ta baya ta gidan Nasiru Gawuna, kamar yadda ka faɗa gaskiya ne, ita siyasa kasuwar buƙata ce. To saboda haka ita kasuwar buƙata ta siyasa, wasu ne suke kallon haka ɗin, wani zai ga dan ba a yi da shi ba ya
Lokaci yana kallon mu, za mu leƙa sashenmu na tallace-tallace domin karɓar wasu saƙonni masu muhimmanci.
Hakika wannan haka yake, kowa ya ji tambari ya san sarki ne. Hakan ta ba wa Tauraruwa Talabijin, 'yar sarki wacce ta kera sa'a a ɓangaren shirye-shiryen talabijin na wannan zamani. Wannan ta sa Tauraruwa Talabijin take alfaharin sanar da ma'abota kallanta da sauraron ƙayatattun shirye-shiryenta cewa ta zo da sabon salo. 'Yan kasuwa masu kantina da shaguna da masu kasa hajar su a kan tebura, hukumomin gwamnati tun daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin ƙananan hukumomi, manya-manyan kamfanonuka da masana'antu da kuma ƙanana, bankuna da kamfanoni masu zuba jari a guraren kasuwanci na zamani, ƙungiyoyi na cikin gida da na ƙasashen waje, wato NGOs da CBOs, jami'an tsaro, sojoji da 'yan sanda, har da masu fararen kaya, manoma da dai masu sana'o'in hannu, kai har ma da yara 'yan dagwai-dagwai manyan gobe, domin kuwa mun tanadar musu da children's cartoon saboda tarbiyyantar da su. Albishir ɗin da muke wa ma'abota hulɗa da mu shine Tauraruwa Television, ko kuma in ce Tauraruwa TV, likafar ta ci gaba zuwa gurbin satellite da ake kira da Canal Plus da ke birnin Paris na ƙasar Faransa, mallakin ƙasashen waje Turai. Wannan tagomashi da Tauraruwa Talabijin ta kawo wa abokan hulɗa dama ce a gare su domin tallata hajarsu da sana'o'i har ma da ra'ayoyinsu, musamman 'yan siyasa, akan alƙawurkan da suka cika a wannan zango na 2023 zuwa 2027. Ga rayayye sakonnin abokan hulɗar mu zai kai a ko'ina a faɗin duniya ta wannan kafa ta Canal Plus, musamman ƙasar Hausa, wato Chadi, Niger, Cameroon, Burkina Faso, Benin da kuma Ghana, da sauran ƙasashen Afirka ta Yamma da ta Arewa da kuma ta Gabas, da kuma sauran ƙasashen Larabawa kamar su Saudi Arabia, Dubai, kai har da Gabas mai Nisa irin su India, kai da manya-manyan garuruwan ƙasar Sin, wato China, kamar su Beijing, Shanghai da kuma Dingon. A ƙasashen Turai kuwa a yau ba sai gobe ba. Tauraruwa Talabishin babu gidan da bata leƙawa. Wannan babbar dama ce ga 'yan kasuwa don tallata kayayyakinsu a idon duniya. Ku tuna da cewa mai talla shi ke da riba. Saƙonmu gare ku cewa Tauraruwa Talabishin ta ciri tuta ga Canal Plus domin kallon shirye-shirye na faɗakarwa da ilmantarwa, nusantarwa da kuma nishaɗantarwa a cikin hikima da walwala. Kullum kada ku manta da cewa Tauraruwa Talabishin, ko kuma in ce Tauraruwa TV, ita ce shakallo a koda yaushe.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kada a manta muna cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci kai tsaye a ciki a wannan tasha tamu mai albarka ta Tauraruwa TV Shakallo, inda muke tare da ɗaya daga cikin 'yan siyasa a jihar Kano kuma a cikin jam'iyyar APC, wato Ambassador Injiniya Yusuf Yusuf Gama, wanda aka fi sani da Anderson. Kuma muna taɓa alli na wani rabin akan abin da dalilin da ya sa aka bar waccan tafiyar ta Gawuna Garo, inda kake bayani cewa shi ciki ba dan tuwo aka yi shi ba, an yi shi kuma dan a ringa sa kai maganganu. To duk dai laifin da aka maka ta yiwu baka so ka bayyana wa masu kallo. Na san kuma mafi yawa za su yi kwaɗayi su ji menene dalilin. To amma ta yi wani dalili naka ya sa ba za ka iya bayyana shi abin da ya sa aka bar wancan gida ba. To amma duk da haka ina ganin tafiyar taku ta shi mataimakin shugaban majalisar dattijan Najeriya, wato Barau I Jibrin Maliya, kamar ita ma tana nan tana fuskantar ƙalubale, duba da wannan tanjan da aka ɗau tsawon lokaci ana yi a jihar Kano kan batun komawar Alhaji Abba Kabir Yusuf cikin jam'iyyar APC, wato ma'ana gwamnan jihar Kano. To ina ganin kamar kuma tafiyar taku, anya ku tafiyar nan za ta yiwu, tunda yanzu an ce DSP ma ya daina karɓar kowa?
Amma mun san dai mu kullum a cikin karɓar mutane yake. Ko jiya Talata akwai mutane da ya karɓa sun kai wajen, ba ma sai na gaya ma figure ɗinsu ba, wanda shi kullum aikinsa daman kenan. Kafa ka manta shi na biyar ne a Najeriya, kuma kullum hidimta wa al'umma yake yi da abubuwan da ya kamata. Kuma wannan zancen da kake yi ma, ba dan DSP Dr. Barau Jibrin Maliya ba, da ruwa ya ci al'ummar jihar Kano baki ɗaya jam'iyyar APC.
Ta wani dalili?
Abin da sa na gaya maka haka, to ka gaya mu a jam'iyyar APC, banda yaron nan ka cire ja'o'ji da yake Taroni, wane ne yake taimakon mutane banda Barau ɗin? Bari gaya ma wani abu, jiya jiyan nan.
In na fahimce ka, duk wani manyan mukamai da suke jihar Kano ba wanda ya kai Barau taimako.
To ka gaya mun wane ne yake taimakon Barau ɗin?
A ni da ma ban sani ba.
To ai kai ɗan jarida ne, zaka iya sani. Tunda kullum kuna kallon duniya. Bari gaya ma wani abu. Ka san zahiri ake kallo ba baɗini ba. Bari gaya ma wani abu. Jiya ka riga ka sani dai Barau Jibrin Maliya DSP a shi sanata ne na Kano ta Arewa. A Kano kuma na da senatorial guda uku.
Guda uku.
Akwai ta Arewa, akwai ta tsakiya, akwai ta kudu.
Ta kudu.
To saboda haka a iya Kano ta Arewa wannan fa, jiya da aka fara wani empowerment, bari in gaya ma yau baka sani ba. DSP Zai empowerment wanda ake kira massive empowerment, wanda zai raba mota guda 130, zai ba da babur ga hedimasocin makarantu da malaman makaranta, yawa mutum 1,000, zai ba da keke guda 13,000 ga ɗalibai 'yan Kano ta Arewa. Sannan zai ba da tallafin masu buƙata ta musamman naira 20,000 20,000, mutum 15,600.
Amma abin da su 'yan gari suke faɗa, irin wannan empowerment ɗin da shi Sanata Barau yake yi, suna ganin kamar dama kayan su ne, aiko shi aka ya basu.
To in kana zancen kayan su ne aiko su ake a basu, nawa aka ba kayan su kake kawo mutane? Ai gwaro wanda za a bashi ya kawo. Yanzu ni da kai mana kujera, kana wakilta A, ina wakilta B, sai ya zama da kai an baka naira 10,000 ka kawo al'umma ka, sai ka hana su. Ni kuma aka bani 10,000, ni kuma sai na kawo naira 6,000. Ni da kai waye wani? To ita haka haka take. To ina so in gaya maka wannan abu, ba dan Barau Jibrin Mali ba, da ruwa ya ci al'umma APC da suke jihar.
To ai yanzu ma ana kusan gabar da ruwan zai cinye kowa a cikin jam'iyyar taku ta APC, muddin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shigo ciki, kamar yadda wasu daga cikin ku suke faɗa.
To To ai mu muna maraba da zuwansa.
ai kuma takarar ku.
Saboda ita harka ta siyasa da kake kallanta, ai karuwa ake so ba raguwa ba. Kamar yadda ake faɗa, kar ka ƙara kanka makiya, ka ƙara ka nemo kanka masoya. Saboda murna muke da zuwan Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, jam'iyyar APC, ba dan komai ba saboda mun ƙara yawa. Kuma takara da kake zance da ake ta gwamnan jihar Kano, ai mu ko da gwamna ya zo muna da makoma. Yanzu fa na gama gaya maka shine na biyar a Najeriya. Gwamnan jihar Kano ko ya san dai mutum ne zai zama gwamna. Kakka manta jam'iyyar APC tana da tsari, tana da dokoki na jam'iyya wanda cewar su ake bi. Kuma in baka manta ba, shekaran jiya waccan shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Rantanwi ya yi magana cewar dukkan mutumin da ya shigo jam'iyyar APC ya sani cewar jam'iyya za ta ba 'ya'yanta dama su yi zaɓen fidda gwani. An dai ka taimaki al'umma, ka musu aiki, za su zaɓe ka. Idan muka zaɓe wanda kaga yana tsoron fa zaɓen fidda gwani, bai abin arziki ba. Gwamna ko ya ga abin da yake a yanzu, mu ma kuma an ga abin da muke. Saboda haka idan aka zo aka sa amala, za a ga ina ya kamata, ina ƙuri'a za ta
To amma kuma ita da ke APC taku, na fahimci kamar guda, kamar ɓangare biyu take. Akwai ɓangaren shi mataimakin shugaban majalisar dattijai, sa'annan akwai ɓangaren su masu G2, ma'ana Gawuna Garo. Suna ganin cewa su idan shi Injiniya Abba Kabiru Yusuf shigo cikin jam'iyyar APC, kamar ku su daɗi ta musu, sun riga sun shafe tarihin ku a siyasa. Ta yiwu sanata ma ba lallai ku ƙara komawa da shi ba, dan sai an zama sanata sannan za a zama na biyar a Najeriya.
Ni abin da na sani a nan ɓangaren shine jam'iyyar APC guda ɗaya ce a jihar Kano.
Jagororin ne guda biyu?
A ai ba jagora, ai ba a jagora, ai ba a sarki biyu, ai ba a sarki biyu a gari ɗaya.
To waye jagoran ta yanzu?
Ba a sarki biyu a gari ɗaya.
Wane ne jagoran APC yanzu?
Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine jagoran jam'iyyar APC a jihar Kano. Tsohon shugaban jam'iyya na ƙasa.
To shi Sanata Barau kenan yana ƙasan Ganduje a wajen.
To ai gaskiya ƙwaya ɗaya ce. Kuma duka mutanen suke jihar Kano mutanen jam'iyyar APC ƴaƴan da ta Abdullahi Umar Ganduje ne.
To Kuma nan gashi ka ƙara ballo na aikin.
kuma ba mu da wani matsala da shi. Kamar me kenan?
Saboda jam'iyya ta ce idan gwamna ya shigo cikin ta shine jagora. Saboda haka yanzu Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, zai zama cewa ba shine jagora ba duk da shi gwamnan jihar Kano ya furta shiga jam'iyyar APC.
Ɗazu na gama gaya maka cewar ita jam'iyyar nan ta faɗa cewar dukkan 'yan takarkaru za ta ba 'ya'yanta dama su zaɓen fidda gwani. To me ake tsoro a ciki? Zaɓen fidda gwani aka ce, wanda ya abin arziki shi kenan, fa alhamdu, wanda bai kuma ya san bai yi ba. To kaga iya nan gurin ai ansa ta fito, Malam Mustapha.
To wannan rabar ka ce dai kuna maraba da shigowar shi mai girma gwamna.
100%.
Masu kallon mu za su so su ji cewa honorable tsohon ɗan takara ne.
Na'am.
To kuma ta yiwu yanzu yana da wasu buƙatu nan gaba na shiga takara kai tsaye, ta yiwu nemi majalisar tarayya ko majalisar jiha a nan gaba. Akwai wannan tunanin da honorable yake nan gaba ya takara a siyasa?
A lokaci ne yake warantin, ma'ana lokaci ne yake nunawa da me wannan kaka zaɓen ta zo. Saboda haka a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC, a matsayin mu na matasan 'yan siyasa a jihar Kano, ai duk mutumin da ya fara takara baya cewa ya daina inda ya san me yake a layi na siyasa. Saboda haka kamar yadda muka yi takarkaru baya na karamar hukuma, ana son tabbatar maka kakar zaɓe ta 2027 muna nan kuma muna da sha'awar yin takara a wannan jam'iyya ta mu ta APC mai albarka idan lokaci yayi. Amma lokaci ne kai nuna ina ya kamata mu tafi a cikin ta.
To honorable, menene sakonka na ƙarshe ga 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulkin tarayyar Najeriya?
To sakona na ƙarshe ga 'yan jam'iyyar APC masu mai mulkin Najeriya shine cewar a wannan kakar zaɓe da za mu shiga ta 2027, su sani cewa ta karatun wata tsohuwa, duk wanda ba zai musu amfani ba kasi mai amfani.
Wato haka siyasa za ta
Yawwa, haka siyasa. Duk wanda ba zai masa amfani ba, karatun wata tsohuwa ne wata kakata. Duk wanda ba ta ce Suleiman, duk wanda ba zai ma amfani ba, kai mai amfani. To saboda haka ni ma ina gaya Duk wanda ba zai ma amfani ba, kai masa amfani.
Wanda zai more ka.
Saboda harkar nan, kamar yadda muka zama faɗa ɗazu, kasuwar buƙata ce. To saboda haka duk wanda zai yi da su, su mara masa baya. Sannan duk wanda bai saurare su ba, su watsar da shi, shi ma kar su kula shi.
Allah.
Abu ne sa ai ban ƙara sawa, abu ne sa na ga maka shi ke haka. Siyasan nan abu uku ne a cikin ta. Zo ka ji, ka ji ɗaya.
Ɗaya.
Zo karɓi, ka ji biyu. Zo kai wa wani, uku. Wannan su ne siyasar.
Shine siyasa.
Yawwa, wannan shine.
Wannan gidan talabijin namu na Tauraruwa TV Shakallo, wana fatan alkhairi za ka yi masa?
Tauraruwa TV Shakallo daman gidan TV ne wanda mun jima mana ganin sa a tashoshin sada zumunta da kuma yanar gizo-gizo da kuma tauraron ɗan adam. Kuma muna jin daɗin shirye-shiryen sa sama da shekara 7, 8, 9, 10 ma. Ni ina kallon wannan gidan TV, ina masa fatan alkhairi. Abubuwan da yake faruwa a gidan wannan TV, Allah ya ƙara musu dan yauƙin arziki.
Amin.
Allah kuma ya sa gidan wannan TV ya ɗaukaka ya haka yanda yake a yanzu.
Amin ya
Kuma abubuwan da kuke na ƙoƙari na tsage gaskiya ko akan wa ta zo, ku ci gaba da domin shine nasarar ku. Ina muku godiya matuƙa.
Gode, Allah ya saka Duka duka da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na siyasa rigar 'yanci a yanzu, wanda muka tattauna da ɗaya daga cikin jigajigai a jam'iyyar APC, wato ambassador Engineer Yusuf Yusuf Gama, wanda aka fi sani da Anderson, tsohon ɗan takarar ciyaman a ƙaramar hukumar Nasarawa.
Amin ya Allah.
Duka duka da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, ni Mustapha Suleiman Tagarji nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.